Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu, muna roƙon ku wanda bai danna mana subscribe ba, ga alama nan ja a rubuta subscribe, ya danna mana ita. Sannan muna roƙon ku ku danna mana alamar like. Mun gode.
Yan uwa, bidiyon mu a yau shine za mu yi muku bayani akan USSD code wanda za ka yi amfani da shi ka daƙile masu satar kuɗi ta hanyar waɗannan lambobi. Ɗan uwa ko ‘yar uwa, na san da dama wasun ku sun sani a zamanin da ake ciki yanzu, da dama da wayanka ta yi nesa da kai ko ta faɗi ko da an ɗauke maka ita, za ka ji ana cire maka kuɗi ta layinka ta hanyar USSD code. Ɗan uwa, yana da kyau ko baka amfani da banki, wannan bidiyo ka kalle shi ka ga yadda hanyoyin suke domin ka taimaki al'umma da 'yan uwa da abokanan arziki. Idan kuka yi la'akari da matsalolin da ake ta complain a kansu yanzu, daga zaran wayan mutum ta faɗi ko da wayan shi tana security, za ku ga an cire layin. Daga an cire layin, ko da ba a sami damar da za a yi kutse a cire mai kuɗi ba, za ku ga an sai kati, sai a sai kati na 10,000, 20,000, 50,000, 100,000. Saboda idan kuka yi la'akari, idan mutum yana so ya sai katin waya ta bankin shi, daga zarar ya yi amfani da layin wayar shi wanda ya buɗe account, ko katin nawa ya danna, kai tsaye katin zai shiga cikin layin shi ba tare da sun tambaye shi password ba. To daga zarar sun tabbatar wannan kuɗi naka na account sun ƙare, sun sai kati da su akan layinka, to za su yi amfani da wannan layin naka su yi transfer a wani layin na wannan kuɗaɗe. Kuma wancan layin ma in sun yi transfer, za su iya ƙara transfer akan wani layin again. To za su yi ta ɓatar da hankalin mutane. Kafin mu shiga cikin bidiyon mu, muna roƙon ku ku yi mana sharing ɗin bidiyon nan domin al'umma su amfana, sannan ku danna alamar like domin bidiyon ya yaɗu a YouTube mutane su amfana. Ok, yanzu abu na farko za mu fara yin misali da USSD code na Access Bank. Daga baya kuma sai mu zo mu saka USSD code na kowane banki, yanda za mu nuna yanda za ka bi hanyoyin da za ka dakatar da account ɗinka ko kuma za ka rufe wannan USSD system ko da wani abu ya samu wayanka. Da farko, idan aka ɗauke maka waya ko wayanka ta faɗi, za ka zo ka danna *901*911#. Ok, da farko za ka zo wajen dialing ɗinka inda kake dannawa lambobi su fito. Daga zarar ka danna lambobi sun fito, za ka danna *901* kamar yadda kuke gani a allon screen namu. Sai ka sa 911#. To sai ka tura. To idan ka tura, abu na farko za su ce maka option out, na biyu kuma block account. To wannan na biyun da kuke gani, akwai abin da zai tashi zai iya kamawa account ɗin ya kamata a yi blocking. Na ɗaya kuma shine option out, shine ya kamata in wayanka ta faɗi za ka iya shiga ka yi opting out, duk wani abubuwa login in naka da ka shi shiga komi zai fita kai tsaye. Wannan block account ɗin idan ka yi, za su dakatar da account ɗin gabaki ɗaya, sai ka je banki za ka buɗe shi. Kuma wancan, yayin da layin ka ya dawo hannunka, za ka iya ci gaba da komi wanda kake yi ta bankinka. Misali, bara mu shiga na ɗayan, option out, sai mu reply da one, sai ka tura musu. To zai ce maka option out of USSD banking, enter mobile number to be deactivated. So kaga ba layin ka ba ne, ma'ana kenan idan ka karɓi wayar wani abokinka yayin da wayanka ta ɓata, to daga zarar ka karɓi wayan sai ka danna lambar ka wanda ka buɗe account ɗin da ita, ma'ana wadda layin ya ɓata ko aka ɗauke maka. Ok, daga zarar ka sa number, zai tambaye ka bayanan da kake amfani da su a can. Idan misali ka sa password, kana amfani da wani password, zai tambaye ka wannan password. Zai dai tambaye ka abubuwan da kake amfani da su kafin layin naka ya ɓata ko kuma a ɗauke maka wayar. Sannan wannan bayanan daga zarar ka shigar da su ka tura, kai tsaye za su yi deactivating ɗin wancan login in naka. Babu wanda ya isa ko kati ya siya akan layin, sai yayin da ka je banki ka yarje, ko kuma idan layin naka kai welcome back, sai ka ƙara rijista na USSD banking. To haka ma duk sauran bankuna da za mu rubuta muku su yanzu.
Ta wannan hanyar duk za ku bi ku dakatar da irin waɗannan abubuwan daga zarar wani abu ya faru. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rubuto muku su jeri-jeri, irin su Access Bank, Zenith Bank, GT Bank, First Bank, UBA Bank, Eco Bank, Keystone Bank, FCMB da sauran dai duk kusan bankunan da ake amfani da su. Ga duk wanda ya jarraba wannan hanya ko ya ga wani abu da bai gane ba, zai iya yin comment a jikin bidiyon. A shirye muke da mu ansa comment ɗinku a koda yaushe. Muna godiya da kasancewa da mu, muna ma kowa fatan alkhairi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon ku ku yafe mana.